Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce ba za su zuba ido wata jam'iyya ta karɓe mulki ba domin kada a mayar da Najeriya baya daga ci gaban da suka samar. Jama'a, Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce ba za su zuba ido wata jam'iyya ta karɓe mulki ba domin kada a mayar da Najeriya baya daga ci gaban da gwamnatinsa ta samar. 'Yan sanda a jihar Zamfara sun kuɓutar da mutane 27 da aka yi garkuwa da su a sassa daban-daban na jihar. Makarantar Darul Ma'arif Islamiyya ta yi bikin saukar karatun Alkur'ani mai tsarki na ɗalibai 52 da wasu mahaddata guda biyu. An ci gaba da samun karuwar mutuwar mutane a sanadiyar ambaliyar ruwan sama yayin da gidaje ke ci gaba da rushewa a jamhuriyar Nijar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. A yau Asabar 26 ga watan Rabi'u Awwal shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Oktoban shekara ta 2022 miladiya. Da farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran da fatan mun wani lafiya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce ba za su bari wata jam'iyya ta ƙwace mulki daga hannunsu ba domin kada a su mayar da Najeriya baya daga manyan ayyukan da suka yi tsawon shekaru. Muhammadu Buhari ya bayyana haka ne yayin buɗe yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa a jam'iyyar APC Abuja. Ya ce a sakamakon hakan zai yi duk mai yiwuwa wajen ganin ya jagoranci yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu. Shugaba Buhari ya sha alwashin tabbatar da cewar wato domin ganin an ci gaba daga inda aka tsaya a mulkinsa domin kada a mayar da ƙasar baya. Haka kuma ya buƙaci dukkan mambobin jam'iyyar da su tabbatar sun yi aikin da ya dace domin ganin sun samu nasara. Kuma ya ce ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu na da ingancin da zai jagoranci ƙasar domin ganin an samar da ci gaba mai yawa. Rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta kuɓutar da mutane 27 da aka yi garkuwa da su a sassa daban-daban na jihar. Hakan na kunshe cikin wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan jihar Muhammad Shehu ya rattaba wa hannu tare da rabawa ga manema labarai yau Asabar. An yi garkuwa da mutanen a ƙauyukan Akawa, Gwashi, Tungar Rogo da wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Anka. 'Yan bindigar sun yi wato sun girke mutanen a wasu dazuka da ke ƙananan hukumomin Bukkuyum da ƙaramar hukumar Anka a jihar Zamfara. 'Yan sanda sun fara samun bayanai akan yin garkuwa da mutanen tare da tafiya da su dazukan Bando, Bagega da dajin Sunke. Tun bayan karɓar korafin wato tun bayan kuɓutar da mutanen, an kai 10 daga cikinsu zuwa asibiti domin duba lafiyarsu, yayin da aka garzaya da sauran 17 daga cikinsu zuwa helikwatar 'yan sanda a jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar ya yaba wa gwamnatin jihar a bisa haɗin kan da suke samu domin tabbatar da tsaro mai ɗorewa. Hukumar tsaron fararen hula a Najeriya NSCDC ta kama wasu mutane 11 da take zargi da haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Jami'an hukumar sun kama mutanen yayin da suka ɗorawa wasu motoci kayan albarkatun ƙasa da ake zargi an haƙe su ba bisa ƙa'ida ba. An kama mutanen a ƙaramar hukumar Patigi a jihar Kwara. Mai magana da yawun hukumar ya tabbatar da hakan tare da cewar mafi yawa daga cikin mutanen da aka kama 'yan ƙasa da shekaru 30 ne. Kuma kwamandan hukumar ya gargaɗi masu aikata hakan da su sauya tunani ko kuwa su fuskanci hukunci. Sannan ya shawarci masu buƙatar sana'ar wato ta haƙar ma'adanai da su bi ƙa'idojin da aka samar domin samun kwanciyar hankali a cikin sana'ar su. Kuma ya ce hukumar suna aiki da sauran jami'an tsaro domin ganin an magance matsalar haƙar ma'adanai ta haramtacciyar hanya. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV daga nan ɗakin yaɗa labarai da shirye-shirye na Matashiya TV da ke lamba 1 bakan titin Press Road nan Kanon Dabo. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, ma da Twitter @matashiya. Ko karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako, don haka sai ku dakace.
Mu.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To madalla, barkanmu da dawowa. Makarantar Darul Mu'arif Islamiyya ta gudanar da taron bikin saukar karatun Alkur'ani mai tsarki na ɗalibai 52 tare da wasu mahaddata guda biyu. Wannan shine karo na shida da aka yi a filin sto da ke garin Ciromawa a ƙaramar hukumar Garun Malam a Kano. Daga cikin ɗaliban akwai maza biyar, sai matan aure guda 21, sai 'yan mata guda 26, sai kuma wasu maza guda biyu da suka yi haddar Alkur'ani mai tsarki.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Shugaban makarantar Ado Awwal Ibrahim ya buƙaci ɗaliban da su gaba da jajircewa wajen neman ilimi tare da aiki da shi domin tsira a duniya da lahira.
Ba zai wuce na jajircewa ba. Duk mutumin da yake neman karatu dole yana da buƙatar jajircewa da mai da hankali a kan karatun. Wannan suna ce ta neman ilimi, cewa ba a samun ilimi a zaune, dole sai an tashi an miƙe an jajirce. Su kuma malamai ƙoƙari na ainihin karantarwar ba dare ba rana, wannan shine babban ƙalubalen da aka fi samu. Alhamdulillah, duk da haka Allah ya ba mu ikon cimma wannan gagarumar nasara tattare da ainihin ɗalibai, iyayen yara, mazan matayen auren da suke zuwa karatu a wannan makaranta.
Wakilin Ahmad Murtala Ibrahim ya gana da wasu daga cikin ɗaliban waɗanda suka nuna farin cikin su a dangane da saukar karatun Alƙur'ani mai tsarki da suka yi.
Sannan ina godiya ga iyayena wayanda suka bani kula suka kuma ɗora ni akan hanya bisa hanyar neman ilimi. Sannan ina roƙo ga 'yan baya da su dage akan neman ilimi domin yana da amfani, musamman ma na Alƙur'ani.
Kuma ina ɗaya daga cikin ɗalibai matan aure da Allah ya nufe su da karatun Ƙur'ani da saukar karatun Ƙur'ani mai girma ta wannan makaranta Darul Ma'arif Islamiyya Ciromawa.
Na'am, gaskiya abin da zan ce a daidai wannan gaba, duk da na san aya ta ce falatu zaku an fusa kun mutum kai tsarkake kansa, to amma gaskiya zan yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya ta wannan fuska, saboda tun farko tun ina ƙarami na taso da son karatu, karatu na Islamiyya, karatu da ya shafi na addinin musulunci sama da karatun boko.
Taron wanda aka yi ƙarƙashin uban taro a jihar Rano Alhaji Abubakar Lawal Madaki ya samu halartar manya daga cikin 'yan kasuwa, 'yan siyasa da wasu daga cikin ɓangarorin, wato da wasu daga cikin shugabanni a yankin. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da kuɓutar da ƙarin wasu mutane biyu da ake zargi suna daga cikin ɗaliban wato makarantar Chibok da aka sace a jihar Borno. An kuɓutar da matan tare da 'ya'yansu guda wato 'ya'yansu guda shida. Babban kwamanda da ke jagorantar runduna ta bakwai a jihar Borno, Manjo Janar Shu'aibu Waidi, ya ce matan guda biyu na daga cikin jerin sunayen 'yan matan ɗalibai da aka yi garkuwa da su a makarantar Chibok a jihar Borno. Ya ce rundunar tsaro ta Operation Haɗin Kai sun samu nasarar kuɓutar da ɗaliban Chibok guda 11 cikin watanni 5 da suka gabata. Tun aka fara duba lafiyar mutanen da aka kuɓutar, kuma za su miƙa su ga gwamnatin jihar Borno bayan duba lafiyar su. Ya ce an samu nasarar kuɓutar da mutane 96, daga ciki akwai ɗaliban makarantar Chibok, yayin da aka kashe mayaƙan Boko Haram da dama cikin wata guda. An ci gaba da samun mutuwar mutane a jamhuriyar Nijar sakamakon ambaliyar ruwan sama a bana. Rahotanni sun nuna cewar mutanen da suka mutu Sun kai 195, yayin da ambaliyar ta shafi mutane 322,000. Hukumar bayar da kariya ga jama'a ta Civil Protection Services APS ta tabbatar da cewar fiye da gidaje 30,000 sun lalace a sanadiyar ambaliyar ruwan sama. Sannan an ci gaba da wato sannan cibiyar lafiya guda shida suka lalace da kuma manyan ɗakunan ajiya guda 235. Hukumar ta ce wuraren da ambaliyar ta shafa su ne Zindar, Maraɗi da So da kuma Tahoua. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa ta tabbatar da cewar ambaliyar ruwan saman ta samo asali ne a sanadin sauyin yanayi da aka samu a bana. Ko a Najeriya ma akwai jihohi da dama da ambaliyar ruwan saman ya shafa, wanda hakan ya yi silar rasa rayukan wasu mutane. To masu kallon mu, duka duka a nan labarin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin abokan aiki masu da Abdullahi Ahmad Murtala Ibrahim, suna Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima ku.